Turƙashi, ana wata sai ga wata. Deezell ya maka mutane biyar kotu wanda suke ƙoƙarin ɓata mai suna, ciki har da Maryam Booth. Ya ce, a cikin farkon satin nan na saki wasu bayanai wanda nake nesanta kaina da wasu mugayen zargi da ake min, na kuma umarce su da su janye kalamansu kuma su nemi yafiya. Tun daga wannan lokacin, na ga wasu sun wallafa sun janye kalamansu kuma suka turo min saƙon yafiya, amma kuma wasu yin hakan ya gagare su. Na tuntuɓi lauyoyina na Amerika da ma kuma na Najeriya. Na yi ƙara a kan ɓata min suna da kuma musguna min a idon duniya, da tada min hankali da kuma jawo min zagi a yanar gizo kamar yadda shari'a ta tanadar. Kotu ta ba 'yan sanda cikakken ikon su yi bincike kuma su gano wanda ake zargi, musamman ma na uku da na bakwai, yayin da sauran ba a samu cikakken ikon bayyana su ba amma kuma za su fito daga baya. Mu jame da ku a kotu, inji Deezell. Wanda aka lissafa ana zargi ya haɗa da Maryam Booth, Maryam Aliyu Obaje, Madam Kadare, Sarki wanda yake amfani da Hushpuppi wanda ba a san asalin sunan shi ba, sai Imam Anas wanda yake amfani da DS Imam wanda shi ma ba a san asalin sunan shi ba, sai Auwal Fulani Kid wanda yake amfani da Skinny Boy 00 wanda shi ma ba a san asalin sunan shi ba, sai On Screen yake ko Ice Cream shi ma ba a san asalin sunan shi ba. Danna subscribe a tashar 24 Blog domin samun labaran Kannywood da zafinsu.